Rundunar Sojojin Najeriya ta musanta rahotanni da ke nuna cewa an kashe fararen hula a hare-haren sama da aka kai a ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Neja. Wata sanarwa da shalkwatar tsaron ƙasar ta fitar ta ce a ranar 9 ga watan Mayun 2026 ne aka samu sahihan bayanan sirri da ke nuni da cewa 'yan bindiga sun taru a ƙauyen Lukupe da ke Shiroro. Kan hakan ne a ranar 10 ga watan Mayu rundunar sojojin sama ta kai hare-hare a wurare daban-daban da suka hada da Katama, Boko, Kusasu da kuma Kuduru. Rahotanni daga majiyoyin yankin sun tabbatar da cewa hare-haren sun faɗa ne a yankin da aka yi niyyar kai su, musamman a garuruwan Kusasu, Katama da kuma Boko. Dangane da zargin mutuwar fararen hula kuwa, hedkwatar tsaro ta bayyana cewa an tsara aikin ne bisa ingantattun bayanan sirri, kuma an kai hare-haren ne kan sansanonin 'yan bindiga kaɗai. Rundunar ta jaddada cewa kafin kai hare-haren, yawancin mazauna yankin sun riga sun ƙaura zuwa Sarkin Fawa domin tsira, lamarin da ya rage yiwuwar samun fararen hula a wurare da aka kai harin. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.